Sai lokacin da za a ɗaura mata aure shi da ita. Bayan wannan babu wani. Idan za ta fito zancen da shi na biyu, ganin ta na biyu da sai an haɗo ta da kakarta ko da 'yar uwarta ko da ƙanwarta ko da ƙaninta ko da wanta. Kuma inda za a zauna, inda mutane suke wucewa ne, ga ta nan, ga kakarta can, ko ga wanta nan, ko ga wani muharramanta a zaune a nan, su kuma suna nan. Duk abin da za a faɗa suna ji, kuma ga fitilar kwai a tsakaninsu. Irin wa'annan hanyoyin su ne hanyoyin da za a bi a rage wa mata irin wannan bala'in da musifar da yake afka musu ko kuma yake afka mana gabaki ɗaya. Wajibi ne duk inda uba yake ko duk inda uwa take sai ta zuba idanu akan yarta fiye da inda za ta zuba ido a kanta. Kuma inda hali lalle duk inda ya mace take, kowace iri ce, bazawara ce ita, budurwa ce ita, wace ce ita, lalle a yi ƙoƙarin hana ta Android a hannunta. In ya zama la mahalata sai ta yi waya saboda mu'amalar zamani, sadarwa, sai a neman mata zaka ta masallaci. Amma idan har za a lamunce a barwa yarinya Android a hannunta ta buɗe, to wallahi sun tallahi duk inda uba ya kai da iya tarbiyya ko uwa ta kai da iya tarbiyya, sai ya yi ginin ya kai sama, ko tsoron ruwa nawa ya kai, dare ɗaya za a turo mata abin da zai rusa mata wannan tarbiyya, ko kuma taimaka da wanda zai rusa masa tarbiyya ko mai aka shirya mata. Daga ƙarshe ina ce miki wannan shawara da na baki, lalle ki dawo kanta. Yanzu ga shi halin da ake ciki kuma ya tabbata. Ki zuba idanunki 99 cikin 100, yadda za ki kula da ita haka za ki kula da kanki. Idan aka yi haka, idan Allah Ubangiji ya yarda, to ba za a sake ganin barna irin wacce ta faru a baya ba. Duka dai babu iyawa sai ta Allah. Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Allah ya sauka. To kuma sannan yadda za a yi ki turo min ita, ba za a rasa wani abun da zai fito daga bakina a kanta.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Na kirawo ki ne ba don tozarta ki bisa kan abin da ya faru ta hanyar kuskure ko in ce ganganci ba. Ba shi ne manufata ba. Manufar kiran da na miki shi ne in yi miki wasu nasihohi kuma in yi miki wasu gargaɗi da ni da ke gabaki ɗaya. Kamar inda mahaifiyarki ta faɗa, kin ambata cewa wani abu mummuna ya faru tsakaninki da ke da wanda ba a ɗaura muku aure ba. To yanzu ‘yata, saboda Allah, wace falala ce, wace baiwa ce, wani arziki ne, wani samu ne, wace ni'ima ce a cikin aikata irin wannan al'amarin? Da yawa, da yawan ku ‘yan mata, kukan samu zamiya a rayuwarku, ku je ku dinga kai kanku wajen mazajen da babu a ɗaura muku aure da su, kuma ku miƙa mutuncinku da martabarku a tare da su, kuma ƙarshe abin da kuke nema ɗin ba za ku samu ba. In don samun duniya ne, ko don samun wata garaɓasa ta rayuwa ne, ko don samun biyan buƙata ne na jin daɗin rayuwa, babu shi a mummunan hanya irin wannan, babu shi kwata-kwata. Allah Ubangiji ba zai dubi bawa ya yi masa arziki ko ya masa ni'ima ko ya kwanta masa da hankalinsa ko ya ji da rayuwarsa ta hanyar aikata lalata ba, babu. Ba a banza na faɗin nan ba. Dukkanin wacce za ta saurare ni, ta saurare ni a irin wannan tsarin. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa alzina wal gina la yajtami'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa az-zina war rizqu la yajtami'an. Arziki da zina ba sa haɗuwa waje ɗaya.
Kama la yajtami'u an-naru wal ma'u fi ina'in wahid. Kamar yadda ruwa da wuta ba za su shiga cikin kwano ɗaya su zauna ba. Duk mutumin da ya ga cewa yana aikata irin wannan aikin na lalata ko tana aikata irin wannan aikin na lalata, tana samun abin da take buƙata a zuciyarta, tana jin daɗin rayuwarta, tana samun abin da take so, tana samun kwanciyar hankali, tana samun nishaɗi a rayuwarta, tana jin daɗi a cikin zuciyarta. To wallahi tallahi istidraji Allah Ubangiji yake mata. Rabon duk da Allah ya tanadar mata a lahira shi ake mata a duniya. Babu yadda za a yi zama irin wannan mummunan aikin da lalata ya haɗu da jin daɗi da rayuwa babu shi. Saboda haka yanzu mafiya yawan ku abin da yake yaudarar ku ƴan mata, mafiya yawan ku samari ne suke yaudarar ku, ko kuma zuciyoyin ku su yaudare ku. Ta kowace a cikin ƙoƙari take yi sai ta yi gasa da ƴar uwarta, ta ga cewa ta riƙe iPhone, Samsung Galaxy, ko ta ganta da mota, ko ta ganta da wani dandatsatsen lesi, ko ta ga ta sa wata sarƙa ta daham, ko wasu kaya na ado, ko ta yi wani shafe-shafe na mayamayai na zamani, ta yi buƙata ta yi sha'awa, ta je ta miƙa kanta ga wajen wani don ta samu wannan biyan buƙata. Babu irin 'yanci, babu irin dama da addinin musulunci bai tanadar wa 'ya mace ba. Babu wani jin daɗi da addinin musulunci bai tanadar wa 'ya mace ba. Babu wani irin gata da addinin musulunci bai wa 'ya mace ba. Duk inda take ɗaukar nauyinta ake yi. Mijinki, nuna nauyinki da menene yana kansa. Duk inda za ki je kula ake da ke. Abin da mijinki zai miki duk duniyar nan babu wanda zai iya miki shi. Duba da matsayinsa a wajenki, amma mutumin da ya zo don ɗanɗana sukarin da yake tare da ke, da zarar ya ɗanɗana sukarin da yake tare da ke, babu ruwansa da ke. Duk masifar da kika shiga ba shi a ciki. Duk bala'in da kika shiga babu shi a ciki. Duk wata damuwa ki babu ruwansa. Wajen wata zai je, saboda ɗauka i kawai ba haya ce je bayan gidansa ya tashi. Lalle ki saka a cikin zuciyarki, ko kuma in ce mu saka a cikin zuciyarmu gabaki ɗaya, ko dukkanin mata su sa a cikin zuciyarsu gabaki ɗaya. Babu yadda za a yi wannan rayuwar tamu ko wannan al'umma tamu ta zama ta gari dan har za mu riƙa bin hanya irin wannan. Domin wannan al'ada ko wannan aiki gado ne. In kika yi kin gadar da danginki, zuri'arki, ya duniya za ta kalle ki. Sa duniya ta yi rufa miki asiri, sa mijin da zai aure ki ya rufa miki asiri kyan kina wannan harka. To me ya za ki haifar wa da ɗan ƴaƴanki, wata tsari za su taso?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah gafarta malam. Ni ne namijin da muke tarayya da ita, kuma na ɗauke ta tamkar matata, don babu abin da ke raba ni da ita sai bacci. Wasu lokutan ma saboda shakuwar da take tsakanina da ita, ina iya taya ta bacci, tana iya taya ni bacci. Wannan shine ya tabbatar mana da cewa masoya ne mu na gaskiya. Kuma duk abin da take buƙata a rayuwa bana kokwanton yi mata saboda tarayyar da take tsakanina da ita.
To Allah kai bawan Allah tambaye ka, dan girman Allah, in kai baka haihu ba, a gidan baka da kanwa, baka da ya, baka da mahaifiyar da ta haife ka, zai yi maka daɗi ka ji a cikin zuciyarka yi ma daɗi inda kake yi da bai wannan baiwa Allah, a ce da ƙanwarka ko yarka, zai ma daɗi, za ka ji daɗi a cikin ranka, a cikin zuciyarka, a ce yadda kake yi da wannan baiwa Allah haka ake yi da ƙanwarka, ko haka ake yi da yarka. Me yasa mutane ba za mu ji tsoron Allah ba? Wallahi duk ƙwaryar da aka aika ita ce za ta dawo. Wallahi summa tallahi, baka da magani, baka da matari, baka da abin da zai tsare ka, ya tsare ƴaƴanka mata Ko ya tsare ƙannanka mata ko yayyanka mata, ba a yi da ba a yi musu abin da kai wa wannan ba. Baka isa ba wallahi. Idan har mu ba za mu ji kunyar Allah ba, to Allah baya shayin kowa. Ka ɗauki 'yar mutane har dukiya kake cikin dare da rana tamkar matarka, haka kake faɗa. Ba ka jin tsoron Allah. Wanda duk yake aikata irin wannan baya jin tsoron Allah.
Allah gafarta malam. Wannan ba shine makasudin zuwan mu wajenka ba.
To menene makasudin da yasa kuka zo wajen?
Allah gafarta malam. Tsakanina da Husna, wannan tarayya da take tsakaninmu, mun waye gari tana ɗauke da juna biyu. Sannan duk wata hanya da za mu bi mu ga mun zubar da wannan juna biyun domin kada mu kunyata a duniya. Allah gafarta malam, mun bi wannan hanya amma abin ya ƙi yiwuwa. To shine muka ga cewa bari mu zo wajenka ko a yi mana addu'a. Allah gafarta malam, a taimaka a roƙa mana Allah wannan cikin a neme shi a rasa. In kuma Allah gafarta malam hakan ba zai yiwu ba, to wace hanya za mu bi a yi maza ka shige mana gaba da ni da ita mu yi aure. Amma Allah gafarta malam, zan aure ta ne kawai don gudun kunyar duniya, don ba ta ɗaya daga cikin kalan matan da nake so mu yi tarayya auratayya da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki.
Wanda zan yi wanda zai bata miki rai.
Mahmud.
Duk fa abin da nake yi ina yi ne domin na faranta miki rai.
Mahmud.
Na zo gare ka. Na zo gare ka.
Ina so zan shiga.
Dama Mahmud, duk soyayyar da kake nuna min ƙarya ce?
Na zo gare
Na ɗauki yarda da amana na baka.
Na zo gare.
Ashe dama bana cikin jerin kalan matan da kake so zaka aura. Duk abin da ka je min da shi yaudara ne. Na gode da kalan abin da ka min. Amma ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma zan ci gaba da tsine maka, labarinka sai ya karwaɗe kaf duniyar.